Ku ji tausayin bayan Allah da ke cikin ƙasa, wanda ke cikin sararin samaniya sai ya ji tausayin ku, shine Allah. Ashe ni
Abdullahi Saidu ya gana da 'yan kasuwa domin tattaunawa da su akan shirye-shiryen da suka dace domin tunkarar watan azumi ta yadda za a samu sauƙin kayayyakin masarufi. Babban darakta na Oriba Rice ya yi ƙarin haske.
Masha Allah, kaya akwai su na dai shirye-shiryen Ramadan. Mun fara da kaya kamar shinkafa, kamar madara, mai, sukari da sauransu. Bayan wannan, babban alfarmar da muke so mu gaya ma mutane, ministan mu ya zo, mun tattauna da shi, mun fahimci juna bisa kayakin a nan wajen mu dai, a wajen Oriba Rice. Mun ce shinkafa 25%, 25 kilo, za a maida ta jikka 10. Akwai shinkafa 25% da take cikin buhu kilo 50, ita za a saida ta 19. In kuka raba biyu ba ta kai jikka 10. Kenan babban sauƙi ne. Wadda take jikka 10 nan da ana saida ta jikka 11 da rabi. Wadda take jikka 19 ana saida ta jikka 20 har da rabi ma. Wajen sukari na buhu, sukari na gari ake ce mishi, shi ma da yana kilo 50 ana saida su 27, yanzu sako an maido 26. Wajen madara, madara Oriba Lac 500 gram paquet wanda ake sai surtout lokacin azumi, za mu saida shi a wajen shagunan mu, za mu saida shi 300 paquet na 500 gram. Babban albishi da muka ɗauka kenan, babban alkawali da muka ɗauka bisa kayakin da suke wurin mu wanda muke da. Ban mance da mayonnaise ba, mayonnaise ta paquet na kilo guda, shi ma da farin ana saida shi ka 11 da rabi, yanzu an maido shi ka 9 da rabi.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 18 ga wata na takwas na Musulunci, Sha'aban, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 6 ga wata na ainihin biyu, Février, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira, sai mu gode wa Allah kuma mu ƙara gode masa da Allah maɗaukakin sarki ya sa tausayi a cikin zuciyar 'yan kasuwanmu na jamhuriyar Nijar. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, harka abinci ba wai gwamnati ce ba kawai take kawo wa sauƙi ga al'umma, har kai kanka ɗan kasuwa kana kawo wa sauƙi a cikin al'umma. Ka sayo da sauƙi, in za ka saidawa, ka ɗan aza riba kaɗan, ka saida da sauƙi. Kakka yi ƙoƙarin tsanantawa ga al'umman musulmi. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu suna fakewa ga watan Ramadana, suna tunanin a cikin wannan wata na za su yi arziki. Suna tsanantawa ga bayan Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah cewa duk wanda ya tsananta wa al'ummata, Allah ka tsananta masa. Duk wanda ya rangwamta ma al'ummata, Allah ka rangwamta masa. Ashe sauƙi da rangwame yana da muhimmanci a cikin kasuwanci. Wani hadisi ma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin bayan Allah da ke cikin ƙasa, wanda ke cikin sararin samaniya sai ya ji tausayin ku, shine Allah. Ashe ni da kai da shi da ita da muke kasuwanci, yana da matuƙar muhimmanci da amfanuwar kanmu a gobe alƙiyama shine mu riƙa sanya sauƙi a cikin kasuwancinmu. Akwai wani hadisi wanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2076, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda. Jabir yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada.
Allah ka ji tausayin bawa wanda in yayi kasuwanci, ya saye, ya saisuwa, yayi hukunci, yana kawo wa sauƙi a cikin al'amari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka yayi addu'a ga ɗan kasuwar da yake saidawa a cikin sauƙi. Shi na ce, rahimallahu rajulan, ai gafarallahu lahu. Allah ka gafarta masa, wa tajawaza an zunubihi, Allah ka yafe masa zunubansa, wa adkhilhu fi rahmatihi, Allah ka shigar da shi a cikin aljanna rahamaka alwasi'a mai yalwa. Wa hiya du'a'un minan nabi sallallahu alaihi wasallam bil khair war rahma. Wannan addu'a ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tausayi da jinƙai ga dukkan ɗan kasuwan da ya sauƙaƙa ma al'umma. Ashe kaga zan yi fatar in shiga cikin wannan addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ma za ka yi fatar ka shiga cikin wannan addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke ma ki yi fatar ki shiga cikin wannan addu'a, wadda addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓa ce. Allah ka yi rahama, Allah ka yi gafara, Allah ka yi albarka ga dukkan ɗan kasuwan da yake sauƙaƙa ma al'umma, musamman ma lokacin da ake da buƙatar sauƙi. Watan Ramadana wata na na rahama, watan Ramadana wata na na jinƙai, watan Ramadana wata na na tausayi, watan Ramadana wata na na taimako. Ashe a kada firi, a yi sauƙi, ba a ce sai ka yi hasara ba, ba a ce kar ka ci riba ba, amma ka ɗan aza abu kaɗan ka saida ma bayan Allah. Allah zai sa maka albarka, kuma kasuwancinka zai yi albarka, kuma Allah zai tsare maka dukiyarka. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya kawo mana wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, wanda alhamdulillahi ga abinci nan ko ina kuna gani yayi sauƙi a ƙasar Nijar, wanda ita kanta gwamnati tana da abinci wanda take sayarwa talakawa, tana saida musu a cikin farashi mai rahusa, kuma a cikin talakawan ma waɗanda ba sa iya saye da kuɗaɗensu, gwamnati za ta ɗauka ta ba su fi sabilillahi. Ashe kaga wannan gwamnati sai mu yi fatar Allah ya tsare mana ita, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, duk abin da suke ji ma tsoro duniya da lahira Allah ka amintar da su, Allah ka tsare mana waɗannan jagorori, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka shiga a cikin al'amuran su. Kuma muna miƙa safifiyar godiyar mu da fata alkhairi da ministarkin kasuwanci da yake matuƙar ƙoƙari wajen kai kawo a cikin al'umma, 'yan kasuwa, 'yan saye da saisuwa, domin ya ga mi ke tafiya. Wannan shine jagoranci. Wannan shine jagoranci. A riƙa kula ana shiga a cikin al'umma akan nauyin nan da aka ɗora maka, ka yi ƙoƙarin ganin an samu canji a cikin nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka. Allah ya taimake sa, Allah ya taimaki ƙasarmu ta Nijar, Allah ya taimaki sojojinmu, Allah ya taimaki jami'an tsaronmu, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya, duk inda suka tinkari maƙiya Allah ka ba su nasara, duk inda maƙiya suka tinkaro su Allah ka durƙusar da maƙiya. Kada ku manta da yau ranar Juma'a ce, ana buƙatar addu'a da fata alkhairi ga ƙasarmu ta Nijar da shugabanninmu, ga dukkan musulmi namiji ko mace ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar na cikin gida ko waje, ku tashi tsaye da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasarmu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikinka a ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar, uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.